Ajabi. Wasu mutane masu mai da fari ya zamo baki.
Ai wato Alhaji, tun da mun baro ciki.
Na'am.
Abin da zan faɗa maka Alhaji.
Na'am sir.
Yanzu a nan wannan ofis ɗin da gan shi mai gida buƙata in ta kai ta ₦10,000 wallahi ba zai yi ba sai ya jira ƙarshen wata sannan in an biya albashi. To ka gani kuwa? Na me? Kuma wannan ofis ɗin da kake ganin sa wani irin kuɗi ne ba a samu? In yana so zai iya samun ₦10 miliyan a wata, amma ka gani sai ya jira ƙarshen wata. Mu kanmu da ganmu a cikin wani halin da muke daban. Wallahi ana zuwa in aka ba mu kuɗi cewa yake cin hanci ne. Kana magana zai janyo hadisi.
Kuma ba haka yi mana ba.
To To kaji ko? Kaji? Kana yi da ah to To ka gani?
Aya. Hadisi da aya. Me ka gani ya dace da za mu samu wannan al'amari, ko ta hanyar mahaifiyarsa, ko ta hanyar babansa, ko ta hanyar wani wanda kake tunanin cewa yana jin maganarsa?
Ba shi da kowa. Tun yana ɗan ƙarami aka ce ya rasa iyayensa.
Sakatare, da Allah, me ka gani ya dace da za mu samu wannan al'amari?
To shawara guda ɗaya mafita ni dai a ganina. Ku je ku yi masa addu'a. In kuka yi masa addu'a wala Allah da kansa zai kira ku a waya ya ce ku zo isa muku hannu. Akwai abin da ya fi ƙarfin Allah ne? Babu. Kenan kawai ku faɗa wa Allah kawai.
Allah ya taimake.
Amin amin. To sauka lafiya.
Allah ya zami haka. Nagode.
Sauka lafiya, Allah ya tsare.
Nagode.
Madalla. Sannun ku, sauka lafiya, madalla madalla.
Madalla, madalla,
Bari in koma ofis ɗin.
Wasu mutane ne, wasu mutane ne, wasu mutane ne.
Asabe, nake ga ba kya tunawa da ni har sai ranar da zo gidanku sai ki tuna da ni ko?
Amma dai ka san da kai nake kwana nake tashi a cikin zuciyata ko?
So ai na ga idan ban zo ba ko tunawa da ni ba kya yi.
Haka ma za ka ce?
Da gaske kuwa?
Baka ma yarda ba kenan.
Yi haƙuri, ba na faɗa da wani manufa ba ne ko?
Wallahi duk abin da bakina yake faɗa shine a cikin zuciyata.
Ai hakkin sa na ji daɗi a zuciya na.
Ka dai san ina son ka ko?
Sosai ma kuwa.
Akwai sanda zuwa.
Ke? Me ki an wuri? Shiga gida! Shiga gida!
Sannu zuwa. Ina wuni?
Kai kuma solo ɗiyo. Ɗan gidan solo ɗiyo. Mutanen arziki suna can suna gona. Neman ma kansu abin da kai ka zo ka makale nan wannan gurin nan. Babanka ya taɓa noma dami 100? Ko dami 3 babanka bai taɓa noma ba. Haka kuke daga kai har shi ɗin. Sannan kaska ka raɓo za ka zo ka sha jini. Ba abin arziki ya kawo ka nan ba. Kuma in gaya maka, na ji daga nesa kana cewa kana kwana da ita? Ashe iskanci kake zo kake koya mata? Kai? Ka yi sa'a da na zo da gatari ko adda da na sare ka. Kai ka zo kana gaya ma yarinya ƙarya da gaskiya, ka gaya mata wannan, ka gaya mata wannan, ka hure mata kundi. Shashashan banza, shashashan wofi, in ba sakarai dolo ba, rana ɗaka ka kama hanya ka zo kana zance da mace.
Wasu mutane ne al'amarinsu da sarƙaƙiya.
Kun zo lafiya? Ya ayyuka kuma? To masha Allah. Yawa. To. To ku yi magana mana, ai muna zaune a nan saboda matsalar ko amsa koken jama'a ne. Me ya faru, ina jin ku?
To abun da ke faruwa
Daga makarantar da muke ginawa ta hanyar Rikadawa wacce ka dakatar. To ita ce muke so mu ɗan ƙarasa insha Allah.
Wato da na san ku ne, da tuntun na sa an yi waje da ku, da hukuma ta kama ku. Saboda abin da na lura da ku shine gaba ɗaya ba ku da kishin al'umma da yankin ku. Kishin kanku kawai shine damuwar ku. Aikin nan da kuke gani da muka ba da, idan har ba za ku iya yi ba, to akwai wanda za mu ba da gare su su yi. Sannan kuma ina so ku sani cewa za ku dawo da kafin alƙalami da muka baku na fara wannan aikin. Wannan abin da zai faru kenan.
A Alhaji Bashir, ai Alhaji Bashir duk abun bai kai can ba. Ka san yanzu dai zamanin nan dai abun da ya duk dai taimakekeniya ne. Dama mun je da Alhaji Musa, mun zauna mun tattauna abun da za a zo a yi dai ba tare da An yi wani ɓata lokaci ba, kuma abun za mu ɗan ba da shi da ɗan zuma.
Insha Allah za mu iya bakin ƙoƙari.
Kai, kuna da ban mamaki. Kuna sana cewa Allah ya la'anci mai ba da rashawa da mai karɓa. Hadisin manzan Allah da ya faɗi cewa la'anallahu rashi wal murtashi, da mai karɓar rashawa da mai ba da, Allah ya la'ance su. Da kuna so in shiga cikin la'ana ne?
Ba ni ban buƙatar ka shigo cikin la'anan. Amma ne ka san yadda duniyar ta canza yanzu, sai dai a hankali. Shi yasa muka ga za ka iya mana wannan al'amarin, shi yasa muka kawo.
Shine ku tashi ku bani guri.
A'a, ai Alhaji Bashir, duk wannan magana bata zo haka ba. Sannan kuma shi wannan abun ai mutum yakan zo, gashi nan kana gani mutum ya yi abu, akan ce mutum ma yakan yi abun ƙwarai, an ce daga farko kana iya kai aiki irin na aljanna, daga baya ka zo ka yi aiki irin na 'yan wuta, kuma za ka zo ka yi aiki irin na 'yan wuta, daga baya kuma ka zo ka yi aikin irin na 'yan aljanna ka shige ta. Ai za a iya tuba.
Kai, ji mana. Ku tashi ku bani guri. Ku fita min daga ofis.
Al'amarinsu da sarƙaƙiya, cikinsu da mai turjiya.
Allah shi Allah. Baka fitowa.
Na wuni Alhaji.
Lafiya lau. Lafiya lau. Lafiya lau. Madalla. Ina masu son ganin nan?
Mu ne Alhaji.
Waɗannan?
Alhaji, ga sunan dai mutanen ka ne dai, masu neman taimako ne dai. Ka san sabo turken wawa ya wuce ce.
Wa'annan duba wayan da yake.
To Alhaji, taimakon ne da aka saba yi.
Alhaji.
Ai shi taimako ba kullum ake biya ba shi. Ba ku ji an ce sabo turken wawa ba? In ba wawa ba, wane ne kullum zai dinga zuwa shi dai a bashi? Kawai shi kenan dan kaji ana bayarwa, kai ma ka zo ka ce a baka. Eh? To wallahi bari ku ci. Kun ga wannan abin shi ke wahal da mu. Duk al'ummar da ta tsaya ta ce ba ta da abin da ta dora take sa a gaba da ya wuce bara da tumasanci da bambadanci, wallahi wannan al'umma ba ta da inda za ta. Allah lalacewa za ta yi. Wallahi wallahi. Ha'a. Wa ne mutanen na?
Allah taimake ka.
Wannan ba su fi kama da mutanen ka ba?
Allah shi taimake ka. Ya wuce ce.
Da ni da kai wannan mutanen sun fi kama da mutanen wa?
Mutane na ne.
Kai! Tashi!
Kai! Muje muje! Kai!
Kai!
Kai! Kai! Muje! Ah!
Wa saka?
Allah jin Allah.
Wa saka?
Jin Allah.
Wa ya saka munafiki? Ba kai ka shigo da su ba?
Abuwa, abuwa ya wuce.
Ba kai ka kawo su ba, in baka bari sun zo ba za su yi min wannan abu? Ka san Allah. Wallahi ka kiyaye ni. Allah ka ji na gaya maka. Allah ka kiyaye ka ji na gaya maka. Shashan banza, shashan wofi.
Hakuri Alhaji.
Wa'annan ne mutanen da zaka je kwaso mu wa'annan ka je wa mutane. Ni mutane ne don ubanka masu barwa ne. To ba mun kama fita.
Allah taimake ka. Allah taimake ka da.
Wallahi idan ka sake mun haka bakin aikin ka.
Allah shi taimake ka.
Zo ka wuce. Zo ka wuce.
Allah taimake ka.
Pete!
Allah Allah shi taimake ka.
Allah na wuro.
Allah
To shiga gidan. Shiga gidan in bi ka.
Allah taimake ka.
Wuce.
Ya wuce. Allah taimake ka. Ya wuce.
Ka san kai kaga wallahi idan ka sake bari irin wa'annan mahaukatan bugajen suka shigo min gida, wallahi bakin aikin ka.
Ba za shigo ba Alhaji. In Allah da ba sun daina shigowa daga yau.
Wato Hajiya, kin sani ne? Gaskiya aikin gwamnatin nan ya ishe ni. Kuma ina ga kawai zan yi ritaya ne in kama kasuwanci.
Ban gane ba. Alhaji, me ke faruwa haka? Haba Alhaji, komai na rayuwar duniya haƙuri ake yi. Ka san fa duk in ka gaggawa to wallahi aikin sheɗan ne.
Ban gane ba.
A'a, Alhaji, ni fa wallahi ba na son kai jifan gafiyar ɓaidu. Sakin na hannu kamun na guje. To wai kai sana'an ma me ka iya ne? Da za ka ɗauko wannan magana, haba Alhaji.
Hajiya kenan, namiji akwai sana'ar da ba zai iya ba ne?
Ai dole sai mutum yana da malami. Idan ko ka ga baka da malami to wallahi malamin ka sheɗan ne.
Jinki kawai nake yi. Ni da nake da Alhaji Madugu wanda duk ƙasar nan an san shi a har hudar kasuwanci, kuma kin san tsakanina da shi.
Eh to, a nan fa ka fi ni gaskiya. Dan Alhaji Madugu ko babban ɗan kasuwa ne.
To mu na wasa ne, wai gwari ya ba da magani an sha an mutu. Kuma duk inda kika ji makaho ya ce a yi wasan jifa, ai ya taka dutse ko.
Haka ne. Ai ba wannan ba Alhaji. To yanzu ai ka kasuwanci dole sai da kuɗi. To ina za a samu kuɗaɗen ai kasuwancin nan?
Wannan ai mai sauƙi ne. Da zaran kuɗin na ajiye aikin nan, kuɗin sallama sun fita, zan samu Alhaji Madugu. Sai mu ga kasuwancin da ya kamata sai mu fara da shi.
To, haka ne.
Allah ya taimaka. To yanzu addu'a za mu ta yi. Allah Ubangiji ya sa haka shine mafi alkhairi.
To amin summa amin. In Allah da abubuwa za su
Sun haɗa ku da san duniya, babu mai tserewa kaddara, duniyar gamu mata hattara don mu canye ribar ciki.
Mutunci da hauka da sani da rashin sanin ciwon kai. Sai mutum ije ya tsare bakin shago, sai ka zo ka shiga kayi sayayya kana fitowa sai kiga kawai mutum ya biyo ka lafiyayye da shi da ransa da lafiyarsa, wai yana maka mola ka bashi, wai ka taimake shi. Ka taimaki me?
Ya kamata ka gode ma Allah mai gida da ya baka abin bayarwan da ba roƙo kake yi ba. Mai yin baran ma inda dalilin yin roƙon ai sai a taimaka masa. Duk wanda ya taimaka ma wani Allah zai taimaka masa.
Kenan ni in taimaka musu wajen mutuwar zuciyarsu ko? Eh?
Ba haka nake nufi ba. Amma ya kamata a taimaka duk wanda ya rasa shi ma ba da san ran shi ya rasa ba. A taimaka masa saboda Allah.
Kinga, tunda wa'azin nan kike jin yi, sai ki gaya min daga bakara hannasi, ki gaya min ina ne aka ce ai bara, gaya min bara.
Ni ban san wata aya ko hadisi da ta faɗa ba, amma na san yana da kyau a taimaka wa gajiyayyu domin yana da lada.
Isa Allah mai ruhu, wallahi duk al'ummar da ta ce bara, tumasanci, maula ita ce ta sanya gaba, wallahi wannan al'ummar dai ina tabbatar miki ta ɗauki hanyar lalacewa. Allah wallahi.
Wasu mutane, wasu mutane ne, wasu mutane.
Ina zaton kina goyon bayan wancan sakarin yarinya ne ta nace ma wancan katon wofin. Haka kawai ta nace ma yaro wanda yake ba shi da zuciya. Da rana tsaka ya kama hanya ya tafi da rana, duk mutumin kirki yana gona. A karkarar nan namu duk mutumin kirki yaro kamar shi suna gona da shi da uban nashi. Ni in ɗauki jini na in haɗa in ba da ita ga ainihin sakarai shashasha dolaye gabbai. A ba zai yiwu ba, Allah ya riga tare da saran shuka.
Haba malam, ni ku a gani na wanda ya ce yana son naka ai ba maƙiyinka ba ne.
Wanda ya ce yana son naka ba maƙiyinka ba ne, amma idan yana da zuciya ba, to su zuciyarsu ma gara ga zuciyar kare su. A'a, na lura da ke, ashe duk abin da yarinyar nan take yi, ke ce kike ɗaure masa gindi ma ko?
Wallahi malam ni ba ruwana, ban san tsakaninsu ba. In ba ranan da ka shigo ka ce ka gansu a ƙofar gida da tsakar rana suna zance ba. Wallahi ban san tsakaninsu ba.
To bari in gaya miki, ki bi ni a hankali, ba gudu ba ja da baya, ni ba zan haɗa jini na da su ba. Kuma wallahi ki bi ni a hankali, kin ji na riga na gaya miki. Akan wannan ba abin da ba za mu iya da ke ba.
Allah ya baka haƙuri malam, Allah ya huci zuciyarka.
Amin.
Me ya kuke kallo na kuna dariya kuna nuno ni?
Kuma menene kin fi dan dago da ga sani? Allah ne kaɗai ya san karatun kurma balantana baccin makaho.
Gulma ajali, in an yi a mutu in ma ba a yi ba a mutu. Barin kashi a ciki dai baya maganin yunwa.
Asabe, ta abin da ya faru kwanakin baya ban ƙara ji daga gare ki ba.
Ai ni lamarin ne ma ya sha min kai. Na kasa gane me kai wa baba. Ko maganar ka na je mai da shi sai dai ya kore ni ko ya zage ni.
To me ke faruwa kuwa?
Na kasa gane me yake faruwa.
To amma ki sani cewa har gobe, har jibi, har shekara mai zuwa, har shekaru ba zuwa nan gaba, ba zan taɓa cire sanki a zuciyata ba. Don ina son ki.
Haka ne, yanzu abin da zai fi shine mu ta addu'a. Allah ya zaɓa mana abin da ya fi alkhairi.
To amin.
Yanzu kaga nan hanyar dawowar baba ne daga gona, ya kamata na wuce kar ya zo ya tadda ni a nan.
To Allah ji mana alheri. Na gode.
Alaikum salam. Kai Dalha, yau ba malam ɗin ba Dalhatin.
Na'am.
Na yi ma ɗanka gargaɗi ya ƙi ji, don haka na zo in gaya maka ka ja mai kunni ya fita harkan ƴata. Idan ba haka ba kuwa zan ɗauki mataki na shari'a, hatta kazan da ke gidan nan naka ba za ta tsira ba. Ka ji abin da faɗa maka?
Na gamsu, na ji, na ji, na gamsu.
Ka ji abin da gaya maka? To.
Zan gaya mai, ayi haƙuri, zan gaya mai, zan mai faɗa.
A ai ba wai ya a dai bari ɗin kawai shine kawai buƙata na. Maganan haƙuri ni a haƙuri na kawai ya fita harkanta kawai. Ka ji abin da gaya maka? Ka ji abin da gaya maka ko? To.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Kai ta yau rayuwa na ta kan yaɗuwa da tarjiyar beguwa.
To Allah ya kawo mu wannan rana Hajiya. Sai mu gode wa Allah da ya kawo mu ga shi yau mun aje aikin gwamnati lafiya, ba koran mu aka yi ba, da kanmu muka aje.
Alhamdulillah, Allah ne abun godiya.
Haka yi.
To ya maganan kuɗaɗenka? Ka san fa kuɗaɗen nan ba sa fitowa da wuri, sai mutane su ta bi, wasu ma har sun mutu ba a ba su ba.
To ai yanzu abin da nake gani an dan samu gyare-gyare. Sakamakon gyare-gyaren da aka yi ma, shi yasa muke ganin abubuwa na tafiya daidai. Da haka akwai abokina da muka yi waya da shi, wanda shi a can yake aiki. Kuma ya tabbatar min da cewa in je in same shi sai mu ga yadda za a yi wa'annan abubuwa su fito ba tare da matsala ba in Allah ya so.
To masha Allah, kaga in Allah ya dawo da kai lafiya, kana dawowa sai a kai mu Alhaji Madugu a fara wannan kasuwancin. Dan ka san zara ba ta barin dami. Muna aje kuɗin nan a nan, zara za a yi dinga yi, musamman ga mu da shiryayyun yara.
To Ubangiji Allah ya taimaka mana.
To masha Allah, Allah ya tabbatar da alkhairi Alhaji na.
Amin amin. Ya daɗi na da ke baki rabo da wasa na yarinta.
A'a wallahi ni yarinya ce cakal a gabanka. A'a.
Tunda ban ƙaro ta ba?
Wata ina? A'a ai ba guri.
To shi kenan.
Ai irin mu ba a mana kishiya.
Allah ba mu sa'a.
A'a haba dai.
Tarjiyar beguwa. Wasu mutane ne, wasu mutane ne, wasu mutane ne.
To, ka san abin da yake ya shafi sirri ya kamata mu fito mu zauna mu dan sirranta a nan wurin. Haba Alhaji Madugu, sai ka ce mun maku laifi. Eh? Da Delu suke cewa za ta kama hanya ta zo ta yi biko ni cewa a ta zaman ta ne bari in zo ni da ɗan uwana.
To ai ka san fa yadda al'amura suke, ko ba haka ba ne ne? In ka shi duk rini in ka fita kai nan kai nan kai wannan ka ga wancan ku kulla wancan ku kafin ka ankara sai ka ga daren yayi. Wallahi yan awoyin ma daga safe zuwa daren ba sa isan mu mu gama abubuwan da muke, sai ka ga dare yayi. Awoyin sai mu ji kamar a ƙara mana, kusan kullun haka ake fa. To ina kake da wani lokacin da zaka ce wai zaka yi tafiya har zuwa ƙauye ka je ka duba wani saboda Allah da Annabi?
Haba Alhaji Madugu, ai cikin ido ake zawuya. Eh? To wai ma ni baka sani ba. Wai ya labarin ɗana ne?
Au.
Shekara 20 kenan rabona da sashi a idanu.
Ta yi ka san tun da muka kai shi Indiyan nan. Yanzu a shekaru 20 ɗin nan kaga dai ya gama digirin farko yana na biyu, shi ma na biyun ya kusan saukewa.
Alhamdulillah.
To dama irin tsarin da muke yi da muka tsarin muka shirya da Hajiya, muna ganin idan Allah ya sa ya gama digirinsa na biyu to sai i dawo Najeriya kuma a zo a shiga wannan karauniya ta rashin tabbas ta Najeriya. Ko ba haka ba? Ai ka san da yake muna zuwa, ai mun ni da Hajiyar fa duk bini bini zaka gama India. Bini bini zaka gama India. Shi yasa shi ma bai damu da ba sai lalle ya zo nan ba ya ga abin da mu din da yake son ki gani, kuma muna zuwa muna ganin sa.
To mu kuma iyayen nashi ba zai zo ya ga ko irin dan ziyara ne ya zo ya dan ga gida da sauransu haka, mu iyayen nashi ga yar uwan shi nan ma maganan da ake yi yanzu. Yanzu hakan nan sai ya wuce ta wuce in za a ba su san juna ba, ha kuma ai bai dace ba. Eh? Ka gani?
To Allah to rabuwarsa kowa da san da wata rana sai isanta. Eh, ai mutane kullum sanin wasu kake yi.
To Ubangiji Allah ya sa a yi karatu lafiya a gama lafiya, kuma Ubangiji Allah ya dawo mana da shi lafiya.
Amin, amin, amin. Amin, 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 amin.
Allah ya sanya albarka. Allah ya taimaka.
Amin, amin.
Allah ya taimaka.
Amin, amin.
Mm.
Amma za ka koma ku yi sallama da ita.
A'a.
Ni dai daga nan wuce a zai.
Ni dai in yi sallama da kai, tunda na yi sallama da kai sai in kama hanya in wuce in tafi. Ai mun riga mun yi sallama da ita tun a cikin gida.
To haka ne. To haka ne.
Mm?
Haka ne.
Ai ba sai na sake koma cikin gidan ba.
To kana dai da kuɗin mota ko?
A'a.
A'a. To kuma ni wallahi yau dai gidan ka san wani lokaci mu kana dai ga kari ana ganin ka fes fes ne amma ba kuɗi cash. In dai kuɗi na riƙewa ne ka ƙirga muna muna a ciki babu. Kuɗin mu duk alas ta suke, duk iska suke bi.
Allahu akbar.
Eh.
To shikenan. Zan taka a kafan kama hanya in wuce in tafi.
A ƙafa?
Na mene? Ai na riga na saba tafiya irin wannan.
Yau ka wahal da kanka je kana ka zubar da mutuncinka ana wuce ka a hanya ana gani? Ka ƙarasa nan tasha. Ko Ko ba haka ba, kai musu bayani ga garin da zaka je, ba za a samu sarkin tashan nan wani kana jifa a rediyo suna abin
Ba wanda na sani a tasha. Kai ko ya yiwu ainihin wannan sarkin tashan yaron ka ne ko kuma yaron yaron ka. Kaga shikenan sai ka je kai wannan bayanin, sai a sani a mota ko a irin inji ɗin nan da ake kira maleji kuke kira ko, sai in zauna in kama hanya wuce in tafi.
Kai masa bayani ka ce kai mabukaci ne, kana neman taimako a kara ka ko da inji ne, ga ƙauyen da za a sauke ka, a sauke ka kan gari
za a sauka. To in tafi kenan in gaya masu cewa na zo gidan ɗan uwana ya kasa taimako na, su su taimake ni.
To wannan in ka kuma ka buƙaci ka wulaƙanta kanka, ka wulaƙanta ɗan uwanka, kana iya faɗin haka. Amma dai kai ka saka bai dace.
Yadda zan yi kenan dai in kama hanya in wuce in tafi. Alhaji Madugu, Allah ya sada mu da alkhairi.
To ba mutuncinka ba ne, kar dai ka taka kafa. Allah ka ji na gaya maka.
Wasu mutane ne, oh.
Kar ka sake ka taka.
Wa'ansu mutane labarinsu akwai ban al'ajabi, ba Allah a cikin lamarinsu, ina ne sun gana ba.
Ga araha kuma ga sauƙi, siyan nagari an ce kuma mai da kuɗi gida. Manoma, ga damar ku, sai ku fito ku siya da gaggawa. Sunufa Fertilizer shine lamba ɗaya.
Shahararren kamfanin nan mai suna Sunufa Agrochemical Limited ta tsaya tsayin daka don samar muku da takin zamani na feshi. Don haka maza garzaya ka nemi naka. Takin zamanin yana haɓaka amfanin gona, musamman masara, dawa, albasa, tattasai, kankana, tumatir da dai sauran kayan lambu. Abin nan ne da ake cewa dare ɗaya Allah kan yi bature. Idan ka yi amfani da takin zamani na Sunufa Agrochemical Limited, za ka kwashi garaɓasa don zai haɓaka amfanin gonanka. Ina kira ga manoma, musamman manoman wake, barkono, tumatir da makamantansu. Idan kana son ka kwashi amfani da manjagara, ma'ana ka ɗiba ka zuba a buhu, to ka yi amfani da Sunufa NPK Fertilizer wajen fesa ma amfanin gonanka don ka kwashi garaɓasa. Don gudun samun shefi, ku yi amfani da Sunufa NPK Fertilizer wajen wanke irinku. Idan kuka wanke iri da Sunufa NPK Fertilizer, shukanku za ta fito da inganci domin za ta baza rassa, ma'ana jijiyoyi a ƙasa, ta inganta, ka samu yabanya mai kyau. Wanda suke tunanin ƙasansu ya mutu, idan kuka yi amfani da Sunufa NPK Fertilizer zai farfaɗo da ƙasan wajen domin samun albarka mai tarin yawa. Ku riƙa amfani da Sunufa NPK Fertilizer wurin fesa mu amfanin gonanku. Idan kuna yin haka duk bayan kwana 10, za ku samu rangwamen abin da kuke zubawa na taki aƙalla kashi 1 cikin 2. Don haka garaɓasa ne ga manoma.
A taki na garin nan da muke siyarwa akwai shahararre wanda ake ce mai Sunufa Fertilizer. Sunufa Fertilizer yana zuwa ne a mazubi kaman wannan, wanda wannan mazubin ana amfani da shi a gona kaman gonannakin da ake noman lambu irin su tumatir, attarugu, tattasai, kokumba, kankana da sauransu. Wanda insha Allahu idan ka yi amfani da wannan taki a gora mai girman lita 16 za ka yi goyo biyu da shi. In kuma ka yi amfani da gora mai girman lita 20 kamar irin su Jacto da Folmic da Wakot, za ka yi goyo ɗaya da shi. Wanda idan ka yi goyo ɗayan nan da shi a cikin kwana 3 zai canza kala insha Allahu. Idan amfaninka yana jan ganye ko ganyen yana faɗi ko yana wani yanayi mara kyau, da zaran ka fesa wannan taki mai albarka, in Allah ya so ya yarda wannan gona naka za ta canza da yardan Allah.
Sunufa NPK Fertilizer, riba ga manomi. Sunufa NPK Fertilizer, riba ga manoma. Don haka maza ka samu Sunufa NPK Fertilizer don haɓaka amfanin gonanka.
Ga araha.
Ga sauƙi. Siyan nagari an ce kuma mai da kuɗi gida. Manoma ga damar ku sai ku fito ku siya da gaggawa. Sunufa Fertilizer shine lamba ɗaya. Ga araha kuma ga sauƙi. Siyan nagari an ce kuma mai da kuɗi gida. Manoma ga damar ku sai ku fito ku siya da gaggawa.